أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Kamar kullum, a yau ma mun sake saduwa a wannan fili namu mai albarka, a cikin wannan tasha namu kuma mai albarka, a filin amsoshin tambayoyinku. A yau ma muna tare da babban bakon nan namu, Sayyid Adam Jibilwa, tare da ni mai gabatarwa Mahmud Musa Turaki. Sayyid, muna muku barka da shigowa wannan
Malam Mahmud, sannu ku da ƙoƙari, sannu ku da ayyuka.
To, masu kallo da sauraronmu, ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara mika saƙon tambayoyinku zuwa ga Sayyid. Tambaya ta farko, Sayyid, mai tambaya yake cewa, Malam, a yi mana bayani a kan cin sadaka na sharifi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، إمام الحجة القائم المنتظر، أرواحنا له الفداء. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mahmud, dangane da shi wannan tambaya da wannan bawan Allah yi akan cin sadaka na sharifai. Kun san akwai mutane da dama da aka ce cin sadaka, to sai suka ɗauka kawai mutlakan sadaka ne. Ma'ana kawai sadaka gaba ɗaya ne ba a ci.
Duka sadaka gaba ɗaya.
To abun ba kadiyan ba haka ba ne. Sadaka na wajibi ita ce sharifi ba zai ci ba. Muka ce sadaka na wajibi ana nufin zakka. Ita ce sharifi ba zai ci ba. Amma irin dan sauran sadaka irin su kosai, kuli kuli, wane ne da ake ba mutane, wannan mutum yana iya ci. Wannan ba tunda sadaka ne na mustahabi. Amma sadaka na wajibi, zakka kenan, shine mutum ba zai ci ba. Idan mutum ya koma tafasilat din zakka, daga meye ma dalilin da yasa ake cin zakka, sannan kuɗin da aka cire ta a cikin zakka menene, kamar da wasu malaman suke abbara ta akan cewa ita dukiyar zakka da aka cire kamar kazanta ne. Kuma kaga sharifi bai kamata ya ci saboda girma da ake kaddasa su, Bai kamata su ci wannan kazanta in ba.
Allah ya ɗaukaka su.
To shine ake magana a kai, amma ba kin wannan zakka na mustahabi ba.
Duka Ba kowane irin sadaka ba.
Yau ba kowane irin sadaka ba. Insha Allah, Allahu ta'ala alam.
Muna godiya ya Sidi. Tambaya na gaba, mai tambaya na gaba yake cewa, shin ya halatta a ciri wani abu a jikin gawa don gano wata cuta ko kuma don gano wata cuta da ta addabe kamar al'umma haka?
Na'am, dangane da shi wannan tambayar Malam Mahmud, ana ba malamai sun yi magana a kai. Tunda yanzu kun ga lokaci ne na ilimi. Ya ilimi yanzu ya bayyana, za ku ga an samu ci gaban likitanci wanda ba irin na da ba. Za ku ga yanzu har ta kai ga za a iya ciro jikin wani, misali kamar ƙoda, ko an ce kamar ina da kowane ɗan adam yana da guda biyu, ko ana in wani nashi ya lalace ana iya ciro na wani, ko kuma wani abu da makamancin haka. Wanda ilimin mutane wanda da babu su. Malamai sun yi magana akan cire irin abu part na jikin gawa domin a je a yi ma a gano wata cuta ko kuma saboda ta ɗauri koyar da ɗalibai wani ilimi. Malamai sun ce wannan babu matsala. Sannan kuma malamai suka ce in dai har za a mayar da wannan gawa, in an gama in zai kyau a je a binne wannan abun, ba ya zama da makabarta na musulmi wannan fatin, ma'ana idan sun gama aiki da shi. Insha Allah, wallahu ta'ala alam.
To muna godiya Sidi. Mai tambaya na gaba yake cewa, menene hukuncin tafin mace a wajen biki ko kuma suna, a ce akwai maza a wajen, kamar taron suna ko biki haka akwai maza a wajen?
Dangane ga shi tafi na ya mace a wajen, in dai ko da ku da maza nan, tafin ba haramun ba ne, sai dai in tafin misali zai iya haifar da wani fasadi, to wannan sai malamai suka ce wannan tafin zai iya zama haramun. Amma ma daman tafi na farin ciki, suna, biki da wani abu, ko da ko da maza ma ba a ajnabinta a wajen ba, in dai har ta tabbatar cewa wannan tafin ba zai iya haifar da wani fasadi ba, to wannan malamai suka ce babu laifi a cikin shi.
Ba zai jawo fasadi.
Allahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sidi, mai tambaya na gaba yake cewa, Malam, menene hukuncin rawa a wajen wasan al'ada? Rawa a wajen wasan al'ada.
Rawa a wajen wasan al'ada, to shi ma dai kusan wannan kamar tambaya na baya in ne. Amsa ne, kusan amsa ɗaya kan malamai suka baya akan cewa wasannin al'adu na gargajiya, yin rawa a irin wannan wajajen ba haramun ba ne.
Shi ma dai da sharaɗin shine kada dai a haifar da wani fasadi.
Fasadi ko abin nan.
Eh, sannan kuma kan in ita kuma mace a wajen daman ma an ma hana mace gaskiya rawa a gaban maza.
Eh.
Ita mace za ta yi rawa ne a cikin tsakanin 'yan uwanta mata.
Eh.
Eh, mun kaga inda mace a wajen kenan zai zama da ko da wasa shi ma'ana inwanin shi rawa in da gargajiya in ba haramun ba ne.
Eh.
Amma idan akwai mace a wajen, to ita kuma a wani wajen in dai mazan wajen ba ajnabinta ba ne, amma misali in aka an ajnabinta ne za ta iya rawanta a wajen babu laifi.
Eh. Eh.
Allahu ta'ala alam.
Muna godiya, Allah shiga fata malam. Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, a mana bayani akan hukuncin riba na yaro da uba, kamar tsakanin yaro da uba.
Rashin ruwa?
Eh.
Eh, ruwayoyi akwai ruwaya da yake Allah subhanahu wataala ya magana akan riba. Allah ya ce wufu bil uqud ko sai kuma daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya zo ya haramta riba.
Mm.
To akwai ruwayoyi da suka zo akan cewa akwai mutanen da su ba riba tsakanin su.
Mm. Eh.
Mutanen da babu riba tsakanin su shine akwai ɗa da uba da kuma miji da mata.
Eh. Eh.
Wayannan ko kuma tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba.
Eh.
Su wannan babu riba tsakanin su.
Eh.
Amma sauran al'umma kuma to akwai riba tsakanin su. Kun fahimci wannan tambaya malam amsa malam Mahmud?
Eh. Mun fahimta.
Eh, ma'ana shi ɗa da uba babu riba tsakanin su.
Eh.
Haka mata da miji babu riba tsakanin su.
Ba riba tsakaninsu. Eh.
Sannan kuma haka musulmi za ka iya cin riba akan wanda ba musulmi ba.
Da kafiri. Eh.
Amma da ɗan uwanka musulmi fa wannan haramun ne, eh, amma tsakanin baba da yaro ba haramun ba ne.
Ba za ka iya cin riba, haramun ne. Ba haramun ba ne.
Insha Allah, Allahu ta'ala a'lam.
To, wannan kamar shi ne ƙarshen tambayoyinmu na yau haka.
Insha Allah.
A nan muka kawo ƙarshen wannan fili namu mai albarka. Muka kawo ƙarshen tambayoyinmu na yau ɗin nan. To, sai muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna miƙa godiyarmu zuwa ga babban baƙonmu Sidi Adam Jibulwa.
Asif, asif, asif. Na'am.
To, masu kallo da sauraronmu, muna miƙa godiyarmu a tare zuwa ga tare da gaisuwa zuwa gare ku tare da ni mai gabatarwa Mahmud Musa Turaki a cikin wannan fili namu mai albarka na amsoshin tambayoyinku. Sai Allah ya haɗa mu da ku a wani sati masu zuwa masu albarka. Muna fatan Allah ya kai mu a masu rai da lafiya. Masu salam.